Saurare, da fatan an waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa kamfanin Alaska Air ya zama kamfanin sufurin jiragen sama na biyu da ya samu wata matsala a ƙofofin wasu jiragensa nau'in Boeing 737 Max 9. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta saki ɗan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga ɗaurin talalar da ta yi masa. Rahotanni daga jihar Katsina, Najeriya na cewa mazauna garin Tashar Bawa a ƙaramar hukumar Sabuwa na fuskantar ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga, lamarin da ya tilasta wa al'ummomin yankin gudun hijira.
Ko da rana ko da daddare suna shigowa, suna biyo mutane, suna harbi, kuma suna ɗaukar jama'a, kuma suna harbin masu motoci. Shekarun jiya ma sun shigo, yanzu a kowane lokaci suna iya waɗowa a yanzu haka.
To har yau kan matsalar tsaron Najeriya, ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta buƙaci a sake fasalin ikon tsaro a jihohi, saboda a cewar su mukamin da ake jingina wa gwamnoni na shugabannin tsaron jihohinsu na je kana yi ka ne kawai.
A matsayina na gwamna, ko me na gani na ɗau mataki, idan na kira kwamishinan 'yan sanda ko na bashi umarni, zai ce sai ya nemi babban inspector 'yan sanda na ƙasa gabaki ɗaya, shi zai ɗauki umarninsa. To kaga akwai karo da juna a irin wannan al'amari. Haka kwamandan soja.
To amma kafin waɗannan da ma sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Alaska Air ya zama kamfanin sufurin jirage na biyu da ya samu wata matsala a ƙofofin wasu jiragensa nau'in Boeing 737 Max 9. Tun da farko dai kamfanin United Airlines ya ce ya ci karo da wasu ƙarafa da ba a ɗaure su ba a wasu jiragensa irin wannan nau'in.
Inspections could go on for several days, and that has already led
Wakilin BBC ya ce za a iya kwashe kwanaki ana duba lafiyar jiragen, kuma hakan ya riga ya janyo dakatar da tashin jirage da dama. Wannan binciken da ya zo ne sakamakon ɓallewar tagar jirgin Alaska Airlines a makon da ya gabata. Shugaban ƙasar Ecuador ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci tare da umartar sojoji da 'yan sanda da su karɓe ikon gidajen yarin ƙasar domin tunkarar tarzoma da kuma murƙushe masu safarar miyagun ƙwayoyi.
His decision follows the embarrassing escape of Adolfo Macias.
Wakilin BBC ya ce kafa wannan dokar ya biyo bayan wannan wani tserewa ne daga gidan yari da Adolfo Macias ya yi a ranar Lahadin da ta gabata. Shi dai Macias shine shugaban gungun masu aikata manyan laifuka na Los Choneros. Ƙasar Cuba ta sanar da ƙarin farashin man fetur, inda ta ninka farashin har sau biyar a wani mataki na ƙoƙarin rage tallafin da ake biya da kuma rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Ministan kuɗi da farashi Vladimir Ruggiero ya ce matakan sun zama dole don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Gwamnati ta kuma sanar da cewa za ta buɗe gidajen mai guda 29 waɗanda dalar Amurka kaɗai za su riƙa karɓa. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democratic Progressive Party mai mulkin ƙasar Taiwan ya yi bayanin cewa tsoma bakin da ƙasar China ke yi a shirin zaɓukan bana ya yi matuƙar tsanani. Da yake magana a wani taron manema labarai gabanin zaɓen, Lai Ching-te ya kuma sake jaddada aniyar jam'iyyarsa ta tabbatar da demokradiyya da zaman lafiya, inda ya ƙara da cewa zaman lafiyar yankin Taiwan lamari ne da ya shafi duniya baki ɗaya. Tsibirin mai cin gashin kansa na shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki a ƙarshen wannan makon, kuma ana yi wa Lai Ching-te kallon wanda ke kan gaba a tsakanin 'yan takarar. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi Allah wadai da masu aƙidar fifita farar fata da janyo tashe-tashen hankali na siyasa a wata ziyarar yaƙin neman zaɓe da ya kai jihar South Carolina. Mr. Biden da yana magana ne a cocin Mother Emmanuel da ke Charleston, inda wani mai aƙidar fifita farar fata Dylann Roof ya bindige wasu baƙaƙen fata guda tara a shekara ta 2015.
Let me say what others cannot. We must reject political violence in America.
Ya ce bari in faɗi abin da wasu ba za su iya ba, dole ne mu yi watsi da tashin hankali na siyasa a Amurka a koyaushe, ba wai a wani lokaci ba, a dukkan lokuta, ba abu ne da ya dace ba. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta saki ɗan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga ɗaurin talalar da ta yi masa. Bayanin sakin Salim Bazoum da na kunshe ne a wata sanarwa da ta fito daga kotun soji CNSP a Yamai jiya Litinin.
Sanarwar ta ce an danƙa shi ga ministan harkokin wajen Togo, Robert Dussey. Ana ganin dai tuni ministan ya bar ƙasar da shi zuwa babban birnin Togo, wato Lome. Ga dai rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Takardar bayanin sakin ɗan hambararren shugaban na Nijar, wadda ke ɗauke da sa hannun Squadron Leader Mumuni Abdullahi, wanda shine babban akawun kotun sojin, ta tabbatar da cewa Salim Bazoum, mai shekara 23, wanda aka tuhuma da laifin maƙarƙashiya don cutar da tsaron ƙasa ko hukuma, ya samu saki na wucin gadi daga alƙalin da ke bincike a kansa na kotun sojin a ranar 8 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2024, wato jiya Litinin kenan, bisa sharaɗin sake amsa kiran shari'a a duk lokacin da ake buƙatar hakan. Tun bayan da sojoji suka hambarar da mahaifinsa Muhammad Bazoum daga mulkin Nijar ɗin a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta ƙare 2023, sojin ke tsare da shi tare da mahaifin nasa da kuma mahaifiyarsa Khadija Bazoum a fadar shugaban ƙasar. Sai dai kuma kotun sojin ta Nijar bata bayar da bayani game da makomar Bazoum, wanda shi ma ta tuhuma ba, da kuma mai ɗakin nasa. An naɗa Togo tare da Saliyo a matsayin masu shiga tsakani na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai da yawo a rikicin siyasa na Nijar, da nufin samar da kafar tattaunawa tsakanin sojojin da ke riƙe da mulkin da kuma ƙungiyar. Bayan shiga tsakanin da gwamnatocin Togo da Saliyo suka yi, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da Afirka, Mary Catherine Phee, wadda ta ziyarci Nijar ɗin a watan jiya, wato Disamba, ita ma an ce ta taka muhimmiyar rawa wajen sakin ɗan Bazoum ɗin. A watan da ya gabata ne shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka gindaya sharɗan cirewa Nijar ɗin takunkuman da suka sanya mata bayan hambarar da gwamnatin farar hular ta Nijar. Shugabannin sun kafe cewa lallai sai sun ga ci gaba wajen mayar da ƙasar mulkin farar hula, ciki har da sakin hambararren shugaban ƙasar ba tare da wani sharaɗi ba, kafin sassauta takunkuman. A watan da ya gabata ne kotun ECOWAS ta zartar da cewa tsare iyalan ya saɓa wa doka, sannan kuma ta bayar da umarnin mayar da Bazoum ɗin kan mulki, abin da gwamnatin sojin ƙarƙashin ikon tsohon kwamandan dakarun da ke gadin fadar shugaban ƙasar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, tun da farko ta ƙeƙasa ƙasa ta ce ba za ta saɓu ba.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. Yanzu kuma daga jamhuriyar Nijar sai mu nufi Najeriya, inda rahotanni daga jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ke cewa mazauna garin Tashar Bawa a ƙaramar hukumar Sabuwa da ke jihar na fuskantar ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga, lamarin da ya tilasta wa jama'a gudun hijira don neman mafaka a wasu garuruwan. Wannan dai na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da wasu gungun 'yan bindiga suka kai wa ayarin fasinjoji hari a garin Mai Dabino, abin da ya sanadiyar mutuwa aƙalla mutum shida. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Mazauna garin na Tashar Bawa a ƙaramar hukumar mulki ta Sabuwa da ke jihar Katsina sun bayyana yadda suke barin garuruwansu. A cewar su, kwanan nan galibin mazauna garin na ci gaba da kwashe kayansu zuwa wasu garuruwa na daban. Wani magidanci wanda yana ɗaya daga waɗanda suka tsere da kuma ya nemi a sa kai sunansa ya ce yadda ka san kaza haka 'yan bindigar
Ko da rana ko da daddare suna shigowa, suna biyo mutane, suna harbi, kuma suna ɗaukar jama'a, kuma suna harbin masu motoci. Kuma shekarun jiya ma sun shigo, yanzu a kowane lokaci suna iya faɗowa. A yanzu haka ko da wani lokaci suna faɗo ma jama'a. Sun kawo mana hari ne domin bin mu suke cikin gonaki da gudu da ƙyar muka sha. Idan mota ta shigo garin, ba halin mota ta shigo cikin garin mu ta tsaya, ko ta kira ta ɗauki fasinja, ko kuma ta kira ta sauƙi.
Halin da garin ke ciki ya kai ga mata da ƙananan yara na tattaruwa a sansanonin dole, kamar yadda wannan daga garin ya shaida BBC.
A yanzu maganar da ake ma, kowa ya tashi, kowa ya tashi. Ni nan ma mun dawo mu ɗauki sauran 'yan kayayyakin mu da suka rage.
Za ka kwatanta mana yadda garin yake, kamar gari ne babba ko kuma a wace 'yar tunga ce karama haka?
Shi ainihin garin, in dai ba ɗan dima ba inda ya kai shi ainihin ci gaba. Muna kira da gwamnati ta taimaka mana, ta kawo mana ɗauki, saboda a yanzu haka kayayyakin mu suna can, yanzu kowa a waje suke, makarantu ga mana can, ga mutane a zazzage, ba mu san ma halin da za mu shiga ba yanzu. Muna neman ɗauki a taimaka mana. Akwai mata da ƙananan yara ga su nan, akwai wasu ma ɗazu ɗazun da ma aka ce ta haihu ma a nan makaranta.
A ɓangaren mahukunta, na tattauna da kwamishinan tsaro da lamuran cikin gidan jihar Katsina, Dr. Nasiru Babangida Ma'azu. Kana ya haɗa ni da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Sabuwa a jihar, Faruk Hayatu Sabuwa, wanda ya tabbatar min da aukuwar lamarin. Kazalika ya ce suna kan ƙoƙarin tabbatar da tsaro ya sake dawowa a yankin.
Gaskiya ne, mutane da yawa suna barin garin Bawa. Dalilin da yasa kuwa shine kamar sati 2 zuwa yau, to gaskiya an kai mana hare-hare mabambanta da yawa. Kuma wannan wurin kusan bandit ne suke kewaye ɗan area area gurin, wanda ke bandit ɗin sun haɗa na Kaduna da na ita ma Zamfara ma, inda wani babban gibi ne. Yanzu magana ke ina ofis security na tsaro na jihar Katsina. Daman kama abin da ke gama shi yanzu Shi ne nake ƙara ma maimaitawa.
Yanzu a nan tashar Bawo ɗin, wane yunkuri kuke don tabbatar da cewa kun tura ko kuma kun nemi a ƙara muku jami'an sojoji don tabbatar da cewa dai mutanen garin sun dawo?
Shi nake maka magana, ga nan ga kwamishina na tsaro da nake magana da shi. Dama mun zo mun rubuta takarda zuwa ga brigade commander, 17 brigade commander. So wani wuri ne wanda idan an samu sauƙi yau, gobe abu ya ɓalle. Aka samu yau, gobe a ɓalle. Amma dai yanzu dai kam abin ya zo da tsananin shi yanzu. Shirye-shirye ke mu je mu ƙara koma mu samu shi brigade commander ɗin a yanzu.
A kwanan nan murna na neman komawa cikin jihar ta Katsina, kasancewar hararin 'yan bindiga sun soma dawowa, domin ko a ranar Juma'ar makon jiya wasu ɗaruruwan mahara kan babura sun farwa ayarin motocin fasinjoji a garin Mai Dabino, inda suka kashe akalla mutum shidda baya ga jikkata wasu da dama. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yau dai kan matsalar rashin tsaro a Najeriya, gwamnatin jihar Filato ta kafa wani kwamiti da ya ƙunshi sarakunan gargajiya da malaman addinai domin kawo ƙarshen kashe-kashe a jihar. Rabaran Gideon Fara Malam, wanda ke wakiltar mabiya addinin Kirista, ya bayyana wa BBC cewa a shirye suke a tattauna domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa.
A tafiyan da muka yi, abin da ke cikin zuciyarmu shine mu nema yadda za a yi a zona, a yi sulhu, a yi magana, kada wannan abu kuma ta sake faru yadda ta faru. So shugabanni na churches suna tunani idan lokaci in mun ƙoƙari mun samu mun taimake wanda sukan samu wannan hari, an dan taimake su sun samu su koma inda suke. Dole ne mu zauna tare da yawanne mu musulmi mu yi sulhu, mu gan yadda za a gyara zaman su a wannan wurin. Mun soma yau shugabannin musulmi yadda za mu zauna da su mu yi sulhu sosai na gaskiya. To dole ne mu yi zurfin tunani mu tare, mu ga yadda za mu taimake kanmu. Kada mu yarda masu kisa, criminals, su je su ja mana damuwan zaman. A tunaninmu shine bayan da aka yi zanga-zanga na salamai, muna fata za mu roƙi gwamnati a koma da su inda suke zama. To kafin su je wannan wurin, dole sai mun zauna da wanda suna zaune tare, duk kuma muna so a zauna lafiya.
Rabaran Gideon Fara Malam kenan, mai wakiltar mabiya addinin Kirista a zaman sulhu a jihar Filato. To a ɗaya ɓangaren ma, shugabannin musulmi sun ce sun yi maraba da wannan shirin na gwamnatin jihar. Malam Umar Shehu shine sakataren majalisar ɗariƙa a jihar ta Filato.
Godiyar Allah shine ita Najeriya ko ita jihar Plateau din waje ne wanda ana rayuwa akan addini, addinin Christianity da addini na Musulunci. Kuma duka karantarwar waɗannan addinai babu wanda ya yarda da fitina ko kashe wani rayuwa wanda take ba shi ba ne. Tunda waɗannan addinai suna karantar da zaman lafiya, to mataki na farko na maganar sulhun ya samu. Sannan abu na biyu, kamar yadda aka tattauna, mun kasance tare da 'yan uwanmu Kiristoci da sauran shugabanni na addini baki ɗaya. An yarda da cewa a zauna lafiya da juna, an yarda da cewa a yi wa juna yafiya, kuma an yarda da cewa a ba ma gwamnati haɗin kai don a samar da lafiya da zaman lafiya a wannan jiha da ma Najeriya baki ɗaya. Mai martaba Sarkin Wase ya ba da shawara irin alaƙa da ake da ita ta baya irin ce ya kamata a samar yanzu. Al'ummar mu dama tana kan harkan tafarkin zaman lafiya. Yanzu abin da yake kanmu shine ƙara tunatar da junanmu muhimmancin zaman lafiya, don ba abin da ya fi zaman lafiya.
To Malam Umar Shehu kenan, sakataren majalisar ɗariƙa a jihar Filato. To muna dai Najeriya har yanzu, kuma batun duk na tsaro ne, inda ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta nuna damuwa game da ƙaruwar matsalar rashin tsaro a da ke yankin. Ƙungiyar gwamnonin da ita ce tana duba hanyoyi da jihohin za su yi aiki tare da nufin daƙile matsalar, kasancewa ta shafi kowa da kowa. Gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, shine shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Abin da ya shafi tsaro ya shafi kowa daga kowa, daga sama har ƙasa. Kuma muna cikin tunanin ina ne mafita. Kaga dai yadda muka yi tattare da abin da ya faru a Tudun Biri. Mun haɗu dukan gwamnonin Arewa, mun jajanta ko mun ƙara a kan wanda duk suka nemi buƙata ko kukan cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗau mataki a kan wannan don a kiyaye aukuwar irinsa a gaba. Abin da ya samu a jihar Plateau ɗin ma mun yi baƙin ciki da kuma buƙatar al'umma.
A kai hankali nesa, mu nema kanmu yanayin da mu ma za mu kasance kamar yadda sauran ɓangarorin Najeriya suke zanne lafiya, mu ma mu zanna a lafiya.
Wane mataki kuke tunanin ɗauka a dunkule? Saboda wasu na ganin kamar kowace jiha kawai da inda ta sa a gabanta, shi yasa wannan matsala ta taɓarɓarewar tsaro har yanzu ake ci gaba da fama da ita.
Eh, na yadda da cewa kowace jiha tana zaman kanta kuma tana wani abunta, amma kuma ai a hakan muka aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta gwamnonin Arewa. Kuma akan haka muke tarayyar cewa wannan matsalar abin da ya shafi Borno ya shafi Sokoto, ya shafi Benue, ya shafi Niger, ya shafi Plateau, ya shafi Gombe. Dukkan mu nan mu kalli kanmu a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, kuma matsalolin mu kasance mun tunkare su a matsayin mu na al'umma, don ta nan ne kawai za mu samu maslaha, mu samu sauƙi.
Amma kuma za ka ga misali jihar Katsina na yin abu daban, Zamfara na yi daban, don haka su ma miyagun da ake yaƙa sai ka ga sun gudu sun ɓuya a waccan jihar da ba a ɗauki mataki lokaci ɗaya ba. Babu wani tunani haka da kuke yi ta yadda duk jihohin nan za a yi yunƙuri na bai ɗaya?
Yunƙuri na bai ɗaya bisa musamman a tsari na tsaro yana da wahala, don aika cokan ɗin tsaro gabaki ɗaya hurumin gwamnatin tarayya ne ma. Amma a yanzu ganin cewa abun ya tsawwala ta ko'ina ana damuwa da shi, ba jihar da ba ta da tsari na waɗanda suke mata aikin tsaro. Misali 'yan Civilian Task Force ko kuma 'yan Ghost a Gombe ko a Bauchi ko a Katsina, kuma akwai ƙungiyoyi musamman na maharba da 'yan vigilante, duka suna nan suna yin irin wannan aikin. Amma gwamnatin tarayya ya kamata ta sake duba yanayin da ake kula da irin wannan abu. Don misali, a matsayina na gwamna, ko me na gani na ɗau mataki. Idan na kira kwamishinan 'yan sanda ko na bashi umarni, zai ce sai ya nemi babban inspector 'yan sanda na ƙasa gabaki ɗaya, shi zai ɗauki umarninsa. To kaga akwai karo da juna. Kuma matsala kuma tana can ƙasa. Saboda haka akwai buƙatar a sake duba ya ake kyautata tsaro ko ya za a kyautata tsaro.
Amma kuma ko ga kundin tsarin mulkin ƙasa, ai gwamna kamar shine babban jami'i na tsaro na al'umma a matakin jiha. A ce gwamna idan ya faɗa, irin waɗannan jami'an ba lallai ba ne su bi umarninsa.
To ai ni ganau ne ba jiyau ba, sai sun bi wannan mataki. Kowane gwamna ka je haka ne. Shi yasa wani sa'i abun yake tsawwala ya lalace. Kar ka manta a wasu lokuta wasu jihohin sun ma nemi fa cewa a bar wa jihohi su yi 'yan sanda na kansu domin su gudanar da tsaro ta inda suke ganin ya fi musu. Saboda haka ai yanzu ma akwai buƙatar a sake duba irin wannan al'amari, tunda ai yanayin da muka shiga nan, in kiɗa ya sauya to dole rawa ma ya sauya.
To gwamnan jihar Gombe kenan, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattaunawa kan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa duniya na fuskantar barazanar taɓarɓarewar tattalin arziki. Rahoton majalisar kan hasashen tattalin arzikin duniya a wannan shekarar ya bayyana cewa ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka zai ci gaba da kasancewa mai rauni. Kuma Najeriya na cikin ƙasashen da ke fuskantar barazanar taɓarɓarewar tattalin arziki saboda ɗimbin bashi da hauhawar farashi. Awal Ahmad Janyau ya ga wannan rahoton kuma ga ƙarin bayani.
A hasashenta kan tattalin arzikin duniya a 2024, cikin rahoton da ta saba fitarwa na shekara-shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tattalin arzikin duniya zai ci gaba da taɓarɓarewa. Sai dai a cewar rahoton, ƙananan ƙasashe masu tasowa ne za su fi fuskantar koma baya, musamman gabashi da yammacin Asiya da Latin Amurka da Caribbean da kuma nahiyar Afirka. Rahoton ya ce kusan hauhawar farashi an kiyasta za ta haura kashi 10 a 2024 a kusan kashi 1 bisa 4 na ƙasashe masu tasowa, inda yawancin ƙasashen ake fuskantar hauhawar farashin kayan abinci. Hasashen ya nuna cewa ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka zai ci gaba da kasancewa mai rauni a 2024.
Sakamakon matsaloli da suka hada da bashi da ya dabaibaye ƙasashen da matsalar sauyin yanayi da ke tasiri ga aikin noma da rashin zaman lafiya, musamman a yankin Sahel da arewacin Afirka. Najeriya na cikin ƙasashe na Afirka da rahoton ya ce karuwar bashi da hauhawar farashin kayayyaki sun jefa a ƙasa cikin fuskantar barazanar taɓarɓarewar ci gaban tattalin arziki a wannan shekara ta 2024. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa Najeriya za ta samu karuwa daga kashi 2.9 a 2023 zuwa kashi 3.1 a 2024. Rahoton ya ce karuwar tsadar rayuwa da rauni a yanayin kasuwanci za su ƙara haifar da barazanar ci gaba ga tattalin arzikin ƙasar. Rahoton ya kuma ce hawar farashin kayan abinci ta haura kashi 30 ga manyan ƙasashen Afirka masu ƙarfin tattalin arziki da suka ƙunshi Najeriya da Masar da Ghana. Duk da cewa wasu ƙasashe na tsakiya da yammacin Afirka sun yi ƙoƙari wajen daidaita hauhawar farashin kayayyakin fiye da manyan ƙasashen. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya ce ƙoƙarin farfado da matatun mai a wasu ƙasashe na Afirka zai iya rage tsadar mai a 2024, wanda kuma zai yi tasiri ga samun sauƙin hauhawar farashin kayayyaki. Rahoton ya ba ƙasashen shawarar bunƙasa zuba jari da tunkarar matsalar sauyin yanayi. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, wani yunkuri na kawar da zamba da almundahana da kuɗaɗen al'umma ana ci gaba da tsokaci kan zargin karkatar da kudade a ma'aikatar jin kai ta ƙasar. Lamarin da ya sa tuni har shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministar ma'aikatar, wato Betta Edu, ya kuma buƙaci hukumar EFCC ta bincike ta.
To, abin da muke so magani shine a ƙyale hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ICPC su yi bincike akan inda ake wannan mugun ta'addanci na sace dukiyar ƙasa da sunan talakawan Najeriya.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan batu. To yayin da jama'a ke ci gaba da kokawa game da tsadar man fetur a Najeriya, kasuwa ta buɗe ga masu sayar da kekuna a jihar Kano. Ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka yi bayan hukumomin Najeriya sun janye tallafin mai ya sa wasu mutanen sun jingina ababen hawansu, inda suka rungumi hawa keke, kasancewa da dama ba sa iya sayan man fetur. Wannan al'amari ya sa an samu ƙaruwar hada-hadar sayar kekuna a sassan jihar Kano. Wakilinmu na Kanan, Zaharaddin Lawan, ya haɗa mana wannan rahoton.
Kuma yanzu shi yanzu kaga wancan wanda aka yi magana, shi mai giya ne, mai sola da giya, shi kuma kaga wannan normal.
Nan ina tsaye a kasuwar da ake sayar da kekuna da ke Wafa kusa da masallacin waje a yankin karamar hukumar Fagge. Kekuna ne birjik iya ganin ka kala-kala, akwai sababbi da kuma tuwaris na yara da manya, ana ta ciniki. Waɗanda suke kasuwanci a nan sun ce cinikin ya ƙaru fiye da baya, inda jama'a suke rububin sayen keke.
A da zan je kasuwa daga da nake zuwa kasuwar mu bai ban kashe 100 ba. Da wannan kuɗin da zan samu, sai abin da samu a kasuwar ba isa ta man da gida, balle kuma transport. To wannan dalilin da yasa ni gaskiya na ga wannan a rayuwa ta aji abin hawa na.
Afirka gasa ta 34 za a Ivory Coast daga 13 ga watan nan tsakanin ƙasashe 24.
Yanzu an daidaita ka saya?
Shin Senegal za ta yi kare kofinta ko Ghana za ta ɗauka bayan sama da shekara 40? Yaya batun Super Eagles? Masar ta buga wasan ƙarshe a shekara 2 baya. Kamar tana da kofi biyar. Ivory Coast ce mai masaukin baki. To ko dai wata sabuwar ƙasa ce za ta ɗauka a bana? Waɗanne 'yan wasa ne za su taka rawar gani a babbar gasar ta mura ta Afirka ta bana?
Ku kasance da BBC Hausa tare da ni Umar Mika'il da zan kawo muku amsoshin waɗannan batutuwan da ma wasunsu kai tsaye daga Ivory Coast.
Za ku iya bibiyar ma BBC Hausa Facebook da sauran kafafen sada zumunta da kuma ta yanar gizo-gizo a bbchausa.com.
To don samun ƙarin bayani kan gasar cin kofin nahiyar Afirka, ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
Tawagar ƙwallon ƙafar Super Eagles ta Najeriya ta ci karo da tasgaro a shirin tunkarar gasar kofin ƙasashen Afirka ta 2023 bayan ƙasar Gini ta lallasa ta da ci 2-0 a wasan sada zumunta da suka buga. Tun a minti na 14 Agibu Kamara ya zira ƙwallo a ragar ta Super Eagles, kafin daga baya Fasinat Conte ya ƙara ta biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Wasan wanda aka buga a filin wasa na Baniyas da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ka iya zama zakaran gwajin dafi na rawar da tawagar za ta taka a gasar, yayin da magoya baya da 'yan wasan ke yi wa kansu.